Rayuwa mai kyau.
Wani bayani da za ka yi masu sauraron mu da
Zaren mu mun warwaro, sakar mu mun
A labarun namu na yau za ku ji cewa 'yan bindiga sun yi awon gaba da 'yan kai amarya su kimanin guda 40, ciki har da amaryar da za a kai. A ɓangaren kuma gwamnati, a ɓangaren ilimi, za ku ji cewa gwamnatin tarayya za ta farfaɗo da harkar ilimi abin da ya shafi magidanta. A wani ɓangaren kuwa za ku ji cewa wani dattijo ya kwashi kusan shekaru 40 a wata ƙasa, ko da ya dawo garinsu ba a gane shi ba, kuma ya girmi kowa a garin Halima. Ga labarun dalla-dalla, mai karantawa Anas Garba Gusau daga nan kafar DITV Alheri Radio. Kamar yadda kuka ci a kanun labarun cewa wasu 'yan bindiga daɗi ko masu garkuwa da al'umma sun yi awon gaba da 'yan matan kai amarya, ciki har da amarya su kimanin guda 40, a inda suka nemi kuɗin fansa kimanin naira miliyan 500. Jama'a masu kallonmu da sauranmu, kuna sauraron waɗannan labarun ne daga nan kafar DITV da Alheri Radio. Kamin mu ci gaba, bari mu je mu karɓi waɗannan saƙonnin.